Bayan zaɓen da aka gudanar ranar 25 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 da muke ciki, zaɓen ya zo da ƙalubale, musamman ma a jihar Kano, a ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, inda a lokacin da ake tsaka da tattara sakamakon zaɓen na ƙananan hukumomin aka samu rashin jituwa tsakanin jam'iyyar ɗan takarar jam'iyyar APC da kuma mabiya jam'iyyar NNPP a jihar Kano, inda nan take shugaban masu rinjaye a majalisar tarayya ta ƙasa, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, inda ya zara bindiga ya dinga harbin mutane. A cikin wanda aka harba akwai wanda ya kasance a raye, wanda shi a ƙafa aka harbe shi. Bayan ya yi wannan kuma ya wuce kai tsaye zuwa ofishin jam'iyyar NNPP na ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada, inda nan take ya banka ofishin wuta, ya sa aka banka ofishin wuta. Bayan ya sa an banka ofishin wuta, ofishin ya gama ci. Ana tsaka da wancan binciken ne na harbin da ya yi, washe gari an zo ofishin inda aka tarar da gawawwakin mutum tara sun ƙone ƙurmus. Bayan sun ƙone ƙurmus, al'umma sun ci gaba da tofa albarkacin bakin su, suna ganin cewa ƙasar Najeriya lallai babu doka idan har kana ganin kana da muƙami ko kana da manya a sama. Sai dai a yammacin yau hukumar tsaro ta farin kaya, wato DSS, ta yi ram da Honorable Ado Doguwa, shugaban masu rinjaye a majalisar tarayya, a filin sauka da jirage na Malam Aminu Kano da ke jihar Kano, inda nan take hukumar DSS ta farin kaya ta awon gaba da shugaban masu rinjayar a majalisa, Honorable Ado Doguwa, bisa zargin da al'ummar jihar Kano suke mai da haddasa fitina da kuma ta'addanci da kuma kashe wasu bayan Allah. Don haka kai tsaye hukumar ta yi gaba da shugaban masu rinjayen zuwa ofishinta da ke can babban birnin tarayya Abuja. Hukumar ta kama Honorable Ado Doguwa ne da odalinsa suna shirin barin Kano bayan sanar da zaɓe. An samu hatsaniyar ne a Tudun Wada da Doguwa bayan baturen zaɓe ya ayyana ɗan takarar jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaɓe, inda nan take Honorable Ado Doguwan ya fito da tawagar 'yan ta'adda, 'yan daba, suka zo suka dinga ƙone-ƙone da cin mutuncin da cin zarafin al'umma a ƙananan hukumomin, inda nan take ba wata wata ba daga baya kuma aka samu sanarwar cewa Honorable Ado Doguwan shine ya lashe zaɓe, inda hakan ya ɗore wa mutane kai, inda wasu suke ganin cewa lallai Honorable Ado Doguwan karansa ya ga tseko tunda har zai iya wannan barazana kuma ya zauna lafiya, inda mutane suka dinga salloli na alƙunut na Ubangiji Subhanahu ta'ala ya karɓi musu haƙƙin su tunda su ba za su iya ansa ba. Sai dai wasu suna ganin cewa ba fa za su iya a haka ba, dole sai ka tashi tsaye, domin Ubangiji ya ce tashi in taimake ka, ya baka rayuwa ne da kuma 'yanci domin ka kare kanka. Don haka wajibi ne al'ummar ƙananan hukumar Tudun Wada da Doguwa su fito domin kare kansu, ba kuma wai ana nufin su ɗauki doka a hannu ba, domin ɗaukar doka a hannu babu kyau. Ma'ana shine su fito su dinga kama masu laifin suna danƙa hukuma, ma'ana su yi aiki da hukuma kai da fata. Sai dai a cikin ƙwaryar birnin Kano ba a samu irin wannan hatsaniyar da aka samu a Tudun Wada da Doguwa ba, inda dama shugaban masu rinjayen, wato Honorable Alhassan Ado Doguwa, ya saba da irin wannan furcin a lokuta da dama. Don haka a yau 28 ga watan Fabrairun da muke ban kwana da watan, inda gobe za mu shiga 1 ga watan uku, a hukumar farin kaya ta DSS ɗin ta kama shi, inda nan take ta wuce da shi babban shalkwatar ta da ke babban birnin tarayya Abuja, inda al'ummar jihar Kano suke fatan cewa lallai wannan hukuma ta tsaya ta yi aiki a kansa, sannan kuma ta kwato al'umma hakkin su, domin kuwa ba za a bari a ce bara gurbi yana wakiltar al'umma ba. Don haka al'ummar jihar Kano suke kyautata zato ga hukumar DSS ɗin, domin suna ganin cewa hukumar DSS ɗin kamar cewa ta kasance hukuma ce wacce take taka kowa matuƙar mutum ya taka doka komai girmansa. Don haka al'ummar jihar Kano sun ɗau harama domin ganin an hukunta Honorable Alhassan Ado Doguwa. Nan take kafafen sada zumunta dai suka ɗau harami, inda suka dinga yaɗa cewa an kama Honorable Alhassan Ado Doguwa cikin murna da nuna farin ciki. Gani suke lallai hukumar DSS ɗin za ta yi adalci wajen hukunta Honorable Alhassan Ado Doguwa. Honorable Alhassan Ado Doguwa dai shekararsa 12 yana mulki a majalisar tarayya, inda yake wakiltar Tudun Wada da Doguwa, inda yake kyautata zaton idan har ya haye a wannan zaɓe lallai zai iya zama shugaban majalisar tarayya. Inda a yanzu haka shi Honorable Alhassan Ado Doguwa shine shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai da ke ƙasa Najeriya. Don haka yana kyautata zaton idan har ya ci wannan zaɓe lallai zai iya zama shugaban majalisa. Sai dai al'umma sun nuna Sun nuna rashin jin daɗi da salon yadda yake ci musu mutunci a ƙananan hukumomin, inda suka ɗauri aniyar cewa lallai fa shekara ta 2023 sai sun canja Honorable Alhassan Ado Doguwan. Honorable Alhassan Ado Doguwa lokuta da dama dai shine wanda za ya dinga ashariya ko kuma ya dinga kawo mutane duka. A baya-bayan nan ne gabanin zaɓe, Honorable Alhassan Ado Doguwan inda ya mari shugaban jam'iyyarsa bayan shugaban jam'iyyarsa da ke ƙaramar hukumar Doguwa. Sannan kuma Alhassan Ado Doguwan sun samu matsala tsakanin shi da ɗan takarar deputin gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar APC, Honorable Murtala Sule Garo, inda wata hatsaniya ta kauce har ma mutane suke ganin cewa Alhassan Ado Doguwan ya mari ɗan takarar gwamnan ma ɗan takarar mataimakin gwamnan. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai hukumar DSS ɗin za ta yi hukunci a kansa, inda kuma Honorable Alhassan Ado Doguwan dama ya zargi jam'iyyar APC da yi masa yawan ƙasa a matakin jiha, inda ya ce idan fa ya faɗi zaɓe to a ɗaura aniyar cewa kowa ma sai ya faɗi, domin babu wata gudunmawa da zai bayar. Ana tsaka da haka, akwai 'yan majalisun da suka rasa kujerunsu a can jihar Kano, inda suka ce tunda ba a taimake su a zaɓen su ba da aka gudanar tare da na shugaban ƙasa da na sanatoci, ba fa za su fito domin su taimaki zaɓen gwamna ba. Dama sun ce kuɗaɗen su kawai ake ansa domin a ba su takara, don haka wannan karan ba za su lamunta ba, don haka a ba su da raɗaɗin da suke ji. Yanzu dai haka hukumar DSS ɗin ta riga da ta daɗe da yin awon gaba da Honorable Alhassan Ado Doguwa. Don haka muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya kiyaye gaba ya kuma kiyaye faruwar hakan. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.